ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا uwa musulmi waɗanda suka samu halartar wannan karatun da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, musamman ma addu'o'inmu, ya kuma biya mana dukkanin buƙatocinmu. Jiya mun yi kaset na farko, yau kuma za mu tashi ne a kaset na biyu a cikin wasu muhimman lakcoci da muke gabatarwa, waɗanda muka yi mataki da tarihul khulafa, wato tarihin halifofi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin irin amfanin da ke cikin wannan al'amari ne mai matuƙar amfani, saboda abin da na hango wanda nan gaba kaɗan za a riƙa yi ma al'ummar sunna barazana da shi a ƙasar nan ta al'amarin da ya shafi ilimi, domin a cire su daga karantar wannan ta sunna wadda Ɗan Fodiyo ya rayu a kanta kuma ya mutu a kanta, sa'an nan ya bar mu a kanta, wadda ita ce karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ya bar sahabban shi a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.
Jiya mun ɗauko bayani akan shugabancin Banu Umayya, wanda ina yin abin ne kamar ina ba da wata sura ce ta yadda khalifancin ya kasance. Bayan shekaru 30 na farko wanda aka samu khalifofi biyar, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali da kuma Alhassan bin Ali radiyallahu anhu. To kuma an samu wasu shekaru 92 wanda a ciki waɗanda suka yi shugabancin Banu Umayya ne, waɗanda danginsu kamar cousins ne, ‘yan uwa ne ga dangin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, dukkaninsu kuma Ƙuraishawa a garin Makka. Shekaru 92 ne in an cire shekaru 9 na Abdullahi bin Zubair. To na ɗan ɗauka sura ta bayani kan shugabancin Banu Umayya. Ana ɗauko na hadisi wanda suke karantawa, suna ƙoƙarin aibantawa da muzantawa ga shugabanci na Banu Umayya, wanda cikin Banu Umayya ɗin nan akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam biyu, Uthman bin Affan da kuma Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda suna yawan ambata waɗannan sahabban guda biyu. To hadisin idan aka tabbatar da ingancin shi, tabbas duka an rushe shugabancin Usman, an rushe su shugabancin Muawiya, su Umar ibn Abdul Aziz, duka an rushe shugabancin su gabaki ɗaya. Wanda kun ga wannan barna ce, barna ce babba. Eh, Banu Umayya sun yi shugabanci kamar yadda al'adar shugabanci take, daga ciki za a samu wani abu wanda ake riko da shi, daga ciki kuma za a samu kurakuransu. Kurakuransu kuma ba zaginsu za mu yi ba, za mu roƙi Allah ya gafarta musu ne. To hadisin umda ne gare su, su waɗanda suke aibantawa ga shugabancin Banu Umayya, kuma suna da ire-iren waɗannan hadisan waɗanda suka tattara, waɗanda in mun zo khalifancin Banu Umayya za mu fasa jikkar waɗannan abubuwan, waɗannan hadisan. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu ji ingancinsu da rashin ingancinsu. Tabbas waɗannan hadisan ba su inganta ba. Ni na faɗi, kuma ni aka bi bashi in mun kai in bijiro da waɗannan hadisan ɗai-ɗai-ɗai, a buɗe su, a zazzage jikkar, a ga duk abin da ke cikinsu, in tabbatar da da'ifancinsu cewa ba su inganta ba. Kuma waɗannan hadisan da gabas, yamma, kudu da arewa duka na ƙalubalanci waɗannan da suke ganin cewa hadisan sun inganta. Wallahi ba su inganta ba. Maganganu ne waɗanda Annabi bai faɗi ba. To wannan hadisin na ce zan gwada muku shi lissafi mathematically cewa ba ingantacce ba ne. Hadisi ne wanda yake na da illa, ya rusa kai ne shi da kai ne. Kamar yadda na taɓa yi ga wani hadisi wanda zan ba ku misalin yadda na yi ma wancan hadisin, sannan sai in ɗauko wannan kuma sai in yi, ko kuma maganar ɗaya daga cikinsu, wanda limami ne daga cikin limaman rusa hadisan Annabi. Shi bai koyi komai ba kuma bai ƙware ga komai ba face rusa hadisan Annabi. Idan aka ce ga hadisin Annabi nan, to haka ne shi ya zama wajibi gare shi cewa lalle lalle sai ya rusa wannan hadisin. Da an ce mishi ga hadisin Annabi nan, to kamar an ce maka ga maciji cikin ɗakinka, za ka kwanda shi? Kaga ba za ka kwanda shi ba ko? Ga baƙin kumarci cikin ɗakinka, lalle ne sai ka fito ka nemi agaji, an kama da itace da makamai an kashe maciji. To haka da an ce mai ga hadisi Annabi, haka yake ji. Wata rana ya yi maganganu Kan hadisi na 862 a Sahihu Muslim, wanda shine littafin mataki na biyu na inganci daga cikin littafan da ɗan Adam ya wallafa. Kun ga shi Ƙur'ani ba ɗan Adam ya wallafa shi ba ko? Zancen Allah ne. Littafi mafi inganci a doron ƙasa daga cikin littattafan da ɗan Adam ya wallafa shine Sahihul Bukhari. Don shi ne duk lokacin da na ambaci Sahihul Bukhari sai na ƙara tunatar da al'umma in ce a sahhu kutubil musannafa. Duk wanda ya ƙoƙarin rusa ma Sahihul Bukhari, to kada ka zauna da shi. Yi ƙoƙari ka sanya mil ko 2000 ko 3000 tsakaninka da shi. Lalle bai nufin ka da alkhairi, domin yana ƙoƙarin ya raba ka ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ko cikin Bukhari rayuwar Annabi ce, karantarwar Annabi ce. Wanda duk ya raba ka da karantarwar Annabi ingantacciya, to ya raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Sa'annan sai Sahihu Muslim. To hadisi yana a Sahihu Muslim, ya ƙaryatar da hadisin, kuma ya ƙaryatar da sahabin da ke cikin hadisin, sannan ya ƙaryatar da malaman da suka yi magana kan hadisin, irin su Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, ya yi ɗaiɗaiɗai da su, irin su Ibn Asakir, mawallafin littafin Tarihu Madinati Dimashq. Shi fa bai wallafa wani aiki na kirki ba, amma ya dumfari malamai yana ta nakasawa. Ibn Hajarin da za ka tara littattafan da ya wallafa sai ka yi volume 200 ko 300 ma na littattafan da ya wallafa. Ibn Asakir cikin littafai ne, littafi ɗaya Tarihu Madinati Dimashq, mujalladi 80 ne, volume 80 yayi yana rubuta tarihin ƙasar Dimashq, tarihi na musulunci. Duk da aljani ya bi cikin ƙasar Dimashq ya wuce, sai da Ibn Asakir ya kawo shi. In mala'iki ne ya sauka cikin ƙasar, sai ya rubuta mala'ikin ya sauka. In wani annabi ne ya taɓa ratsa ƙasar ya wuce ko ya zauna a ciki, sai ya rubuta. In wani sahabi ne, in wani babban malami ne, in wani babban basaraki, haka ya rubuta littafin. An san cikin littafin akwai hadisai da ifai, akwai anefin asarai da ifai, domin shi bai sa ƙa'idar cewa komai sai sahihi zai kawo ba. A'a, zai kawo maka da ifi da sahihi, ta rage gare ka kai kuma yanzu ka yi amfani da iliminka na hadisi, ka bi a hankali ka tace ka fidda mai kyau da wanda yake ba mai kyau ba. To haka ya bi malaman na musulunci na ta nakasawa bisa ga al'ada wanda yake da ita ga duk wanda yake bibiyar karatutukan shi. To ya ɗauki hadisi na 862, hadisin wani sahabi da ake kira Jabir bin Samura bin Jundub. Jabir ɗan Samura, wanda hadisin zan karanto shi a cikin Sahihu Muslim sai mu lissafa. Jiya na ya kuskure da na ce kowa ya zo da kalkuleta ya riƙe. Kowa ya zo da kalkuleta ya riƙe. Domin ilimin na hadisin mu na yau ya shafi mathematics kuma. Lissafi ne za mu yi tiryan-tiryan, ku ji ƙaryar da ya yi kuma ku tabbatar da hadisi ingantacce ne. Sa'annan sai mu ɗauki wancan hadisin wanda suke bugun gaba da shi, suna yawan alfahari da shi ko ina suke cikin duniya. Shi kuma hadisin sai mu auna shi bisa ga ma'auninmu na musalaula hadis, mu lissafa mu gani shi hadisi yana da illa ko bai da illa. Domin idan lissafin da ke cikin hadisi ya lalace, ya zamanto mathematics ɗin da ke cikin hadisi ƙarya ne, mathematics kuma 2 plus 2 4 ne ko ina a duniya, a jiya 4 ne, a yau 4 ne, kuma gobe ma 4 ne. To hadisin kenan illa ke gare shi, domin annabi bai ƙarya. Annabi ba zai ce maka 2 plus 2 5 ba. An fahimci wannan?
Ta nan muna gano hadisin mai illa ne. Idan hadisin mai illa ne kuma hadisi da'ifi ne. Wa ahlu hadha sha'ani qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Fal awwalu muttasilul isnadi bi naqli adlin dabitil fuadi an mislihi ko min gairi ma shuzuz aw illatin qadihatin fatu'zi, kamar yadda Imam al-Iraqi ya zo da shi a cikin Alfiya. To mu ɗauki hadisin mu ji abin da hadisin yake ciki. Qala al-musannif, Imam Muslim ya ce, wa haddathana Yahya akhbarana Abu Haythama an Simakin qala anba'ani Jabir ibn Samura. Ya karɓo hadisin daga Yahya ibn Yahya, shi kuma daga Abu Haithama, shi kuma daga Simak, shi kuma daga Jabir bin Samura. Ba lokaci balle mu ce mu tsaya mai fashin bakin isnadin, amma da ya ishe ka kasancewar hadisi a cikin Sahihu Muslim. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqtubu qa'iman, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba tsaye, summa yajlisu, sannan ya zauna, summa yaqumu, sannan sai ya miƙe. Kun ga tsaye ake fara kuɗuba ko? Sai a yi ɗan zaman nan ƙalilan da ake tsakanin kuɗuba ko? Sa'annan liman ya sake miƙewa ya sake yin kuɗuba. To Jabir ɗan Samura ya ce haka annabi yake yi. Daga baya lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyana sai ya kasance na kuɗuba zaune, har ana samun wasu sahabbai suna inkari gare shi da wasu daga cikin malaman musulunci. Shi kuma yana yin haka ne kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna, lidarura, saboda lalura, bai iya jimirin tsayi. Ga shekarun sun dan fara tafiya kuma gashi yayi kiba sosai, bai iya tsayi ya daɗe, sai ya kasance na kudu ba zaune. Shina thumma yaqumu fa yaktubu qa'iman, sai ya miƙe ya kudu ba tsayi. Faman naba'aka annahu kana yaktubu jalisan faqad kadhaba. Jabir bin Samura ya ce duk wanda ya baka labari ya ce annabi yayi kudu ba zaune, to tabbas ya maka ƙarya. Yace faqad wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin. Yace wallahi na yi sallah tare da manzon Allah sama ga sallah 2000. Ya shiga bayan manzon Allah, manzon Allah ya shiga gaba ya limance shi har sau 2000, fiye ma da sau 2000 ɗin. Yau in samu sallah ɗaya tare da annabi, wallahi ya fi mini duniya da abin da ke cikinta. Kamar yadda Abidatu Salmani yake faɗi, silalen gashi ɗaya na annabi ya kasance ga hannuna, ya ce ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya fi soyuwa gare ni bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Silalen gashi annabi ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta. To shine yake so ya baka labari, shi fa sahabin annabi ne, ba labari ya ji ga wani ba, gani yayi, ya ce na sallaci salloli sama ga 2000 tare da annabi Muhammad. To shi na wancan mutumin yake ƙoƙarin ma ya ƙaryatar da wannan sahabi, ya nuna aqidan nan ta Ahlus sunna ta as-sahabatu kulluhum udulun. Sahabban annabi dukkanin su adilai ne, mutane ne zababbi Allah ya tara guri ɗaya yasa suka kasance sahabbai ga annabi. Annabi ya rayu da su yana wanda ya yarda da su, ya bar duniya kuma yana wanda ya yarda da su. Abokan annabi ne. Ƙur'ani ya faɗi ya ce radiyallahu anhum, ko Allah ya yarda da su. To kai me ya rage gare ka? Allah ya yarda da mutum ka ce kai baka yarda da shi ba. Zaka ce ya Allah objection, wane da kace ka yarda da shi ni ban yarda da shi ba. Ya Allah ka yi tankaɗe, ka tace, ka reraye, ka yarda da wane.
To a kawo shi, ni ma sai na mai interview. Ban yarda da zancen ka ba ya Allah, sai na duba ni kaina na ga in ya kai kai da awa. An fahimci wannan? Har yake ƙaryar cewa wai akwai ayoyi 400 da wani abu waɗanda suke nuna sahabbai ba adillai ba ne. To mu dai ba mu ji waɗannan ayoyin ba. A cikin ƙur'anin da yake hannunmu, hizib 60, ba mu ji inda Allah ya ce ban yarda da sahabban annabi ba. Idan ku akwai wannan gurin, to muna jira a karantar da mu. Mu ɗalibai ilimi ne, ko yaushe ko yaushe biɗan ilimi muke yi, a zo a karantar da mu, a gwada muna inda Allah ya ce bai yarda da sahabban annabi ba. Idan ka ji kana jin ciwon sahabi ɗaya daga cikin sahabban annabi, to ka tabbatar da cewa kai munafiki ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kuma ka san gobe kiyama sai an hankaɗa ƙasan ƙasan wuta, sa'annan ne can za a dora ka. To sai ɗauki wannan maganar ta sahabin, wai sallaitu ma'ahu aksara min alfai salatin, na yi sallah tare da annabi sama ga sallah 2000. Wai sai ce sallar juma'a ake nufi. Sahabin ya ce juma'a? In har sahabin ya ce juma'a, to mun ba da kambaɗa. Duk wani littafi da ɗan adam ya wallafa wanda yake ake karantar da sunnar annabi, wanda ake zuwa da hadisai da isnadi a cikin sunna, ba a cikin wasu aƙidu na daban ba, a cikin aƙidar sunna, duk littafin da ya sani inda aka ce Jabir bin Samura ya ce juma'a ba salatin ba, to a zo da shi. Mu dai salatin ya ce. Don haka ma a ainihin mujallad na abin nan, mujallad na 3, juz'i na 6, sharhin Muslim na Imamun Nawawi, al-Muslimu bi sharhin Nawawi ko Imamun Nawawi yake cewa al-muradu as-salawatul khamsu lil juma'a. Mujallad na 3, juz'i na 6, shafi na 388, ya ce al-muradu as-salawatul khams lil juma'a, yana nufin salloli biyar ba sallar juma'a ba. Shi yasa Ibnu Hajarin da ya tashi zuwa da shi a littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba, sai ya ce marra ya sallaci salloli sama ga 2000, sai in wanda kalmar marra ba ko salat ba, an gane, yayi sallah shuɗi sama ga 2000 tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga wannan shi sai ya ɗauka sai ya ce a'a, sallar juma'a ake nufi, tunda ana magana akan juma'a ne. Shi ko sahabi yana magana akan huɗubar juma'a. To don kada ka ɗauka ɗan kabu-kabun karatu ne, ya ji labari ne wani guri sai nuna maka shi sahabi ne. Kuma ko sahabi yana cikin sahabban da sun shiga sallah masallaci tare da annabi, annabi ya limance su saba sau 2000, bai ce wai sallar juma'a ba. To shine wannan ɗan talikin ya ɗauki wannan sahabin ya sa shi gaba, ya ce kun ji sahabi maƙaryaci ya ce wai ya yi sallar juma'a 2000 tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk sallah nawa ce aka yi tare da annabi? Ai duk sallar da aka yi tare da annabi gaba ɗai tun sadda Allah ya aiko shi har zuwa sadda ya bar duniya ba ta kai sallah 2000 ba. Kun ji abin da yake faɗi. Duk sallar da annabi ya yi gabaki ɗaya in an haɗe ta ta juma'a ba ta kai sallah 2000 ba. To tashin farko wa ya ce mishi sallar juma'a? Kun ga da akwai wanda ya ce mishi sallar juma'a, kun ga da sai ya ɗauki zance ya tafi da shi inda yake son tafiya ko? To babu wanda ya ce mishi sallah 2000 tashin farko. To.
To sai zo da wani mathematics nashi na kanshi wanda mabiyan shi suka yi ta kuwa, suka yi ta kuwa, suka ga har ya kai wani mujaddidi, kai har ya wuce wani mujaddidi ma, har ma kila ya kai wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan annabi. Sai ba da wani lissafi wanda yake ganin wannan lissafin zai rusa hadisin. Kaga suna ƙoƙarin su rusa hadisi da lissafi ko? Don kada mu zo mu yi wannan lissafin mu ma mu rusa hadisin nasu su ce a'a bai mu musu adalci ba. Su da lissafi suka so su rusa, sai lissafin nasu ya rusa kansu. An gano wannan? Mu ma namu lissafin su rusa mu da shi. To a nan sai zo da shi cewa alfai salatin ɗin nan, wai sallar juma'a ɗai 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 har sallar juma'a 2000. Shi na sai ce to a ƙaddarta. Torar da aka aiko annabi aka fara sallar juma'a. Mun san ba haka ba ne ko? To ai tun sadda aka aiko annabi, an fara sallar juma'a da satin da aka aiko shi. To ai sallar juma'a 1104 kenan aka yi lokacin annabi. Abin da yake sai ya nuna da bakin sadda aka aiko annabi shekaru 23 da ya yi, juma'a 1104 ta wuce, aka buga kabbara, ya kawo yawan juma'ar da aka yi zamanin annabi. Sai na ce to ƙarya ne wannan lissafin. Ba juma'a 1104 aka yi lokacin annabi ba. Idan ku ya ce haka, 1104, mu riƙe wannan lissafin. Juma'a zuwa juma'a kwana nawa ne? To sai ka yi 1107 sau da huɗu, 1104 ka buga shi sau bakwai. Zai baka ko kwana nawa kenan annabi ya yi cikin shekara 23. Tunda juma'a kamar yadda ya faɗi ga bakin shi 1104 annabi ya yi. To in kai multiply by 7 zai baka kenan ko kwana nawa annabi ya yi da manzanci tun yana shekara 40 har ya kai 63, shekaru 63 na wahayi ko? Idan muka buga wannan lissafin zai tashi 7728. Kenan annabi ya kwan 7728 ana saukan mar wahayi kamar yadda ya faɗi. Kwana 7728. To kwanakin nan mun san shekaru 23 ne ko? To kai divide by 23 sai kaga kowace shekara kwana nawa ke gari ta. Divide by 23. 7728 a raba 23. Zai tashi 336 kowace shekara. Don Allah kowace shekara ta musulunci kwana 336 ke gare ta. Idan ko sun yi musu, to tunda kowace shekara kwana 336 ke gare ta, to mu raba su gida 12. In mun raba gida 12 za mu gane kowane wata kwana nawa gare shi. 336 a raba gida 12, 28. Akwai watan musulunci tabbatacce mai kwana 28? Kwana nawa annabi ya ce ke ga wata? 29 ko kuma 30 in ba a ga wata ba ko? To amma kaga ga shekararsu su irin ta ɗan kogo, kwana 28 ke ga kowane wata. Kaga tun nan lissafinsu ya zo ba daidai ba. Sa'an nan mu ɗauki da akwai shekarar da duk wata ke kwana 29, kun ga babu ta. Babu shekara wadda kowane wata kwana 29 yake yi. To mu ƙaddarta an samu waɗannan shekarun masu kwana 29, ko da aƙalla na masu kwana 29 ɗin ya ɗauka.
29 sau 12. 29 sau 12 zai tashi 348 ko? 348. Kaga akalla ne shekaran ta kai kwana 348, ba kwana 336 ba. Ina aka yi da kwana 12 ko ta shekara? Sun shige cikin kogo. To idan ka buga ga irin wannan shekarar wadda ba ta yiwa, 348 ka buga tsawon shekarun da annabi ya yi, shekaru 23. 348 sau 23 zai tashi 8,004. Kaga an kwan 8,004 ga irin wannan shekarar wadda ma ba ta yiwa. An kwan 8,004 ana wa annabi wahayi. To 8,004 ɗin na raba su bakwai, sai muga juma'a nawa a cikinsu. Juma'a dubu in kai divide by 7, 1,143.4 su ne juma'o'in da aka yi ko? Ɗigo huɗu in ka iya number system zai tashi kwana 3 kenan. Kwana 3, don za ka yi 0.4 multiply by 7 zai tashi 0.43. 43 multiply by 7 zai tashi wajen approximately 3, making the total of 3 days. Zai tashi Juma'a 1,143 da kwana 3. To in ko aka duba ina yi da Juma'a 39, kun ga su ma Juma'a 39 sun shige kogo ko? To balle shekarun musulunci ma ba haka suke ba. Watanni wasu su yi 30, wasu su yi 29. Average da ake ɗauka na shekara, wanda in shekaru suka zo da yawa in za ka ɗauka, za ka ɗauki average kuma lissafinka daga ƙarshe zai zo daidai. Watanni 7 su yi kwana 30, watanni 5 su yi kwana 29. Wanda in ka buga irin wannan shekarar za ta tashi kwana 355. Ita ce average Islamic lunar year, shekara ta musulunci ta dibin wata, average ɗinta kwana 355 ne. To idan ko ka ɗauki wannan kwana 355 lillin kashin multiply by 23, mu ga shi kwana nawa annabi yayi ana mishi wahayi. 355 multiply by 23 zai tashi 8165. Kenan kwanakin da annabi yayi ana mishi wahayi kwana 8165 ne. To juma'a nawa ke cikin su? Divide by 7, 1166 ko? Kenan juma'a 1166, maimakon yadda juma'a yadda 'yan kogo suka faɗi juma'a 1104. Wannan mun riga mai canceling nashi, is a wrong calculation. To juma'a 1166 kada ka manta da ɗigo huɗu da biyu da takwas da biyar da bakwai. To ba ni son kai approximation na ɗigaggan nan, ina son mu je da ɗigaggan nan sai mun kai ƙarshe, mun kai makura, mun ga har minti nawa ne ma. Don haka sai ka cire ka yi minus 1166 cikin lissafinka, zai tashi 0.42857. Haka zai tashi ko? So ai lissafinmu muna yin shi ne bisa ga me? Bisa ga sati ko? To wannan sai ka ce multiply by 7, Saboda da sati muke aiki. Zai tashi nawa? A'a, ba zai tashi 3 cicicip ba. Calculators ɗinku suna approximation. 0.42875, buga 0.42875 multiply by 7. Eh? 2.9999. Ku dai buga. Buga 0.42, 0.42 multiply by 7. Eh? 2 point nawa? 9 nawa? To 0.428 multiply by 7. Kaga 2.99 ga sunan ko? To wannan 2 yana nufin 2 days. Don haka kaga muna da Juma'a 1166 da kwana 2. To 2 ɗin nan sake cire ta, yi minus 2. To su kuma yanzu za su tashi ne sai mu maishe su in hours. Awa nawa ke ga yini? To multiply by 24 kenan. So kenan 23 hours. To waɗannan 23 hours, ɗebe 23 waɗannan point in su kuma mun koma hours, multiply by 60. Eh? 50 nawa? To 54.24. Sannan sai ka sake cire 54 ɗin nan. 0.24 shi ma kamar sai shi multiply by 20 don mu koma minute. Don mu koma seconds. Nawa? Nawa? Multiply by 60. A'a. Ba 0.2 ba ne. Sai da ka yi times 20 sannan ya koma 0.2 nasa. In ka buga shi daidai zai tashi 59.136 second. Ku koma ku buga. Kaga zai tashi an yi Juma'a 1166 da kwana 2 da awa 23 da minti 54 da saka 59 ana yi ma annabi wahayi. Kun ga yadda suka tashi nan. Wanda ya tashi kenan kusan in kan lissafa shi zai tashi Juma'a ɗaya 1166 da kwana 3 ko? To sunna ta ƙara mana wasu kwanaki 4 cewa ranar Attanin aka fara wa annabi wahayi. Ranar Attanin ne aka fara mishi wahayi. Mu kuma mun ɗauki lissafi da ranar Juma'a, sai kai idafar kwana 4 a kai, sai tashi da kwana 7 ko? Amma 4 gabanin a fara sallar Juma'a, ko kuma 4 gabanin Juma'a ta farko ta zo aka yi su, sannan Juma'a ta farko ta zo. Sannan aka yi Juma'a 1166, sannan aka ƙara kwana 3. In kun lura, annabi ya yi Juma'a 1166, sai aka ƙara kwana 3 ko? To daga Juma'a in ka ƙara kwana 3, Asibit, Lahadi, rana Atanin ya yawa faci. Kwanakin su ƙi cika cip kwana 3 Har aka zo ana faɗin da awa 23 da minti 50, ya nuna tun da safe ne Annabi ya yi wafati. Kuma ka je ka duba, Abubakar ma yana gidan shi inda wata mata da yake da can bayan gari, aka faɗa mishi Annabi ya yi wafati. Bayan an gama sallar subahim ya koma, sannan aka faɗa mishi ya sheku, sannan ya zo. Tun da safe ne. An fahimci wannan? Tun da safe ne. Kuma rana Atane ne, kamar yadda lissafin mu ya kasance. To wannan ya nuna cewa suke da kuskure, shin ko hadisin? Suke da kuskure. Ce wadda suka yi Juma'a 1104, wannan ƙarya ce. Juma'a 1166 aka yi da kwana 3 lokacin Annabi, sannan an yi kwana 4 gabanin a fara juma'o'in. Sai dai ba sallar Juma'a ba fa, Juma'a dai safiya ta waye ta Juma'a. Su ne abin da ya faru. Sannan shi sahabin bai ce sallar Juma'a 2000 ko sama ga 2000 tare da Annabi ba. Cewa yayi sallah sama ga sallah 2000 tare da Annabi. Yace sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama aksara min alfai salatin. Shan in an ka ce as-salatu dole sai Juma'a? Kuma in ka ce ai yana magana ne kan sallar Juma'a, sai mu ce eh, yana magana ne kan hudubar Juma'a. To amma yana son ya nuna maka shi ya zauna tare da Annabi, ya yi salloli tare da Annabi, ba labari ya ji ba, shi gani ya yi. Don haka salatun ɗinnan da ya ambata a ciki yana nufin kowace irin sallah. To in ko haka nan ne, hamsu salawat su ne za mu fi kawowa ga kawunanmu ko? In an cire sallolin Idi, hamsu salawat. Ku ɗauki lissafin shi ma, ɗauki mathematics ɗin. Kowane yini sallah biyar ake yi. Kwana 2000, kowane yini sallah biyar ake yi. Afwan, sallah 2000, kowace biyar cikin yini ɗaya ake yin ta. Don haka sai ka ce 2000 a raba biyar, 400 kenan, kwana 400. Domin ko kwana 400, kowane kwana ɗaya ana sallah biyar: subahim, azhar, la'asar, magriba da isha. In ma sake buga kai ka ce 400 sau biyar kuma ya koma 2000. Kaga kenan kwana 400 ko? Kwana 400 shekara nawa ne? Ɗebe shekarar musulunci ɗaya kwana 355, nawa za su rage? Kwana 45. Ashe cikin shekara ɗaya da kwana 45 mutum na iya sallah 2000 in bai yi losing jam'i ko wace sallah ba. Kwanan nan 45, idan ya kasance wata ya kwan 30, sai mu ce shekara ɗaya da wata ɗaya da kwana 15 ko? In wata ya yi kwana 29, sai mu ce shekara ɗaya da wata ɗaya da kwana 16. To sallolin da sahabin ke ba da labarin ya yi kenan tare da Annabi. An fahimci wannan? Ba wai sallar Juma'a ba. Domin juma'o'in da aka yi lokacin Annabi kaf, juma'o'i ba wai waɗanda aka sallata ba. Domin garin Makka ba a yi sallar Juma'a ko guda ba. Sai da aka kawo aka dawo Madina sannan aka fara sallar Juma'a ko? Sai da aka dawo garin Madina sannan aka fara sallar Juma'a. Ina fatar an fahimci wannan. To sai ɗaukar ruwayar Ibnu Asakir, wadda Ibnu Asakir ya kawo wannan sahabin yana cewa ya yi majalisi na Juma'a guda 100 tare da Annabi. Ya ce kaga nan ya toshe hadisi farko, ya ɗauka ƙarshe, irin dai maganganu yadda yake ɗauka abin shi. Sai ce duk da haka sallah ta 96 ne ai aka yi, bai kai 100 ba, don haka ya yi ƙarya. Ko da kuskure ka gani, ai sai dai ka duba cikin marwaita ka ce wani ya yi wannan kuskuren, ba dai sahabi Annabi Muhammad ba. In dai kana da Kyakkyawan ladabi. To shekarar musulunci ma kwana 355 ce. 355 a raba gida bakwai. 355 a raba gida bakwai. Kaga 50.7 ko? Ko ba haka yake ba? To cikin shekara biyu, shekara biyu, ko wace shekara 50.7. Shekara biyu ga wani 50.7, nawa kenan? 101.4. 101.4. Kenan yayi sallar Juma'a 101.4 tare da Annabi. Ɗigo huɗu yana koma kwana uku. Sallar Juma'a 101 ba 96 ba kamar yadda ka faɗi. Don haka kai kai ƙarya, Ibnu Asakir ya faɗi gaskiya. To duka wannan lissafin da ya kawo so yake turmuza hancin malamai cikin ƙasa. Wannan sahabin ana kira ne Jabir ɗan Samura, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ruwaici hadisai ɗai-ɗai har hadisi 146. Kun ga babban sahabi ne ko? Domin da za ka ɗauki Usmanu bin Affan ka haɗa da Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su biyu in ka game hadisan da suka ruwaita har waɗanda aka jingina musu, hadisi 288 ne. Amma shi kaɗai yana da hadisi 146. Sannan wannan sahabin da shi da baban shi Samura bin Jundub duk sahabbai ne. Yana cikin babin waɗanda su sahabbai ne kuma mahaifayyarsu sahabbai, sahabi ɗan ɗan sahabi. Kuma duk malaman musulunci sun tabbatar da sahabi ne, shi kaɗai ne ke son ya ƙaryatar da sahabantakar wannan sahabin domin ya cika wata manufa da yake da ita, ya ɓatar da dama daga cikin mutane. Ka duba littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, mujallar na farko, shafi na 483 da 82 zuwa 483, ƙarƙashin tarjama ta 638, an tabbatar da cewa wannan sahabi ne. Ibn al-Asir yana tabbatar da haka. Sa'annan ka ɗauki littafin As-Siqat, juz'i na 3, shafi na 52. Ka ɗauki littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani a juz'in farko, shafi na 317, ƙarƙashin tarjama ta 1014. Ga littafin Al-Jarh wa Ta'dil, Al-Jarh wa Ta'dil, juz'i na 2, shafi na 493. Da littafin ga sunan su Tahzibut Tahzib, su Tahzibul Kamal, ga sunan su Mashahir Ulama'il Amsar, su Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi, ga kuma Tarihin Madinatu Dimashq. Duka malamai sun kawo shi, sun tabbatar da sahabi ne. Amma yau a cikin Najeriya an ɗauko ta kwangila na son a nuna cewa waɗannan malamai duka malaman banza ne. In ka saurari karatun, za ka ji yadda ake kacacatar waɗannan malaman, bancin an kacaci sahabbai, bancin an faɗi duk abin da ake so a faɗi game da sahabbai. Kuma duk bisa ga irin wannan mummunan lissafin na don shi ne aka ɓaci, aka zagi waɗannan malaman, ana son a aibanta su. Don ɗai wannan lissafin wanda ba a tsaya aka yi lissafin ƙwarai ba. Don shi ne a lokacin na ce to muna da Usmanu Ɗan Fodiyo University nan Sokoto ko? Kuma akwai Bayero University Kano, sannan akwai BUK, ga sauran jami'o'i nan, da Allah a je a karanci mathematics. Before a zo a ce za a yi amfani da shi a fidda illa cikin wani hadisi. Abinda wannan sahabin ya faɗi gaskiya ce, haqqul yaqini. Mu ba mu da shakka akai. As-sahabatu kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. Malamai sun faɗi wannan maganar sun fi a ƙidaya. Kuma zan yi wani karatu kan wannan as-sahabatu kulluhum udulun, in gwada muku cikin Alƙur'ani da cikin hadisa Annabi inda proof, inda tabbatarwa ga wannan maganar ya kasance cikin Ƙur'ani da kuma cikin hadisai gurare daban-daban inda ake gaskata wannan maganar ta as-sahabatu kulluhum udulun.
Wai abin da suke so, in sahabi ya rawaito hadisi sai su diba, in su bai musu daɗi ba su ce ai wannan sahabin mugun sahabi ne, wannan sahabin mutumin banza ne, wannan sahabin ga sunan ga sunan, kalmomi waɗanda ga bakinsu aka saba ji ba ga bakina ba. To wannan hadisin wanda suke kafa hujja da shi suna son su rushe Banu Umayya ga baki ɗaya. Wanda in sun rusa su za su rusa su Usman bin Affan. Za su rusa sahabbai da dama, su Amr ibn al-As. Duka za su rusa su. Za su rusa jama'a na hannun dama annabi masu yawa. Saboda ya musu daɗi su rusa na hannun dama annabi. Kaga yanzu wanda duk ya zo yau ya ce ya buɗe makaranta inda zai riƙa rusa na hannun daman mahaifinka. Ai kaga ba masoyinka ba ne ko? Yana ƙoƙarin ya ci maka mutunci ne. Domin idan ya kammala aka gano mahaifinka yana tare da mutanen banza, to ai abokin ɓarawo ɓarawo ko? Yana so ya nuna cewa shi ma mahaifin naka haka yake. To Imamu Tirmidhi, ni na ina riƙe da Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami'i Tirmidhi na Sheikh Al-Mubarak Puri, juz'i na 8, shafi na 351, cikin kitabun tafsir, babi na 85, babun wa min suratul qadri. Yana cewa daga cikin suratul qadri ga abin da aka samu an hikaito. حدثنا محمود بن غيلان، حدثنا أبو داود الطيالسي، حدثنا القاسم بن الفضل الهداني عن يوسف بن سعد قال: قال رجل، قام رجل إلى الحسن بن علي. Daga wani marwaci da ake kira Yusuf dan Sa'ad ya ce qama rajulun ila al-Hasan ibn Ali, wani mutum ya miƙe zuwa ga Hassan ɗan Ali ɗan Abi Talib, jikan manzon Allah, ɗan ɗan na Fatima, ba da ma baya a Muawiya, bayan Al-Hasan ya yi ma Muawiya mubaya'a, domin bayan wucewar Imam Ali, Ali ya wuce sai yaƙi ya shiga. Muawiya a ƙasar Sham ya yi tsaye, dama ya yaƙi Ali. Mutane suka yi mishi mubaya'a a matsayin shugaba. Alhassan kuma shi ma ya yi mishi mubaya'a a ƙasar Iraq. Don haka sai musulunci ya zan shugaba biyu ake da su. Alhassan ya yi wata 6 da 'yan kwanaki bisa mulki, sai ya hango bai da kyau a ce yau ko ƙarni ɗaya annabi bai yi cikin ƙasa ba, annabi bai shekara 100 ba, kai annabi ma bai shekara 50 cikin ƙasa ba, a ce yaƙi tsakanin sahabban shi har ya kai ga akwai shugaba biyu. To dama annabi ya ce, inna ibni haza sayyidan, inna ibni haza sayyidun, cewa wannan ɗana wa shugaba ne. Sayyisulihullahu bihi baina fi'ataini azimataini, Allah zai yi sulhu da shi tsakanin jama'o'in musulmi biyu masu girma waɗanda za su yaƙi juna, kuma wada'awahuma wahid, alhalin kasancewa da'awarsu ɗaya ce, duk abu ɗaya suke kira gare shi, duk musulunci suke kira, amma kuma sun dare sun zama ƙungiya biyu, ƙungiya biyu mai kira ga musulunci, kowaccensu tana kira ga musulunci amma kuma suna yaƙin juna. Sai ya rubuta ma Muawiya takarda cewa zan sauka in baka mulki bisa ga wasu sharuɗa. Ya rubuta mishi sharuɗa, Muawiya ya duba ya ga ya aminta da sharuɗan. Don haka sai Alhassan bin Ali ya zo ya yi mubaya'a ga Muawiya, ya ce duk mai bi na ya bi Muawiya, fitina ta mutu, yanzu shugabancin musulunci ya koma ƙarƙashin mutum ɗaya. Yanzu shugabancin musulunci ya koma ƙarƙashin jagora ɗaya.
To wasu daga cikin al'ummar da suke ƙarƙashin shi abin bai musu daɗi ba, sun so a ci gaba da yaƙi, ana zubar da jinnan musulmi, ana saukar da kawunan musulmi daga kafaɗunsu. Shi kuma Alhassan bai son ya ga jinin mabiya kaka, mabiya addinin kakanai, jinin suna zuba kuma tsakankanin junansu. Don haka sai yi wannan sulhun. Kuma dama annabi ya faɗi ya ce Allah zai yi amfani da wannan ɗan nashi domin a samu wannan sulhun. To da ya haka sai wani daga cikin waɗanda ke son wutar fitinar faƙala sai ya ce mishi sawwatta wujuhal mu'minin, ya dibi Alhassan ya ce kai kan ka bakanta fuskokin mu'minai. Kun ga wannan bakar magana ce ko? Amma kuma daɗinta suke ji, kuma su ce suna son Alhassan, kuma daɗin wannan maganar suke ji. Au ya musawwida wujuhil mu'minin, ko kuma ya ce mishi ya kai mai bakanta fuskokin mu'minai, ya kai mai bakanta fuskokin mu'minai. Faqala la tu'annibni rahimakallah, ya ce Allah ya maka rahama bawa Allah, ya ce kada ka aibanta ni, kada ka zarge ni, abin da ka ji na aikata kada ka zarge ni, kada ka aibanta ni. Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam uriya bani Umayyata alamin bari, an gwada mishi Banu Umayya nan gaba za su hau minbari ne. Fasa'ahu zalika, sai wai wannan ya bakanta mishi cewa ƴan cousin ɗinai, ƴan cousin na dangi ne, ƴan uwan dangi ne waɗanda suke ƴan wa da ɗan ƙane, wai za su hau mimbarin annabi, sai abin ya bakanta ma annabi rayuwa. Ina ruwa annabi da ɗan ɗan wane jikan wane? Shi annabi abin da yake so mai tsoron Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Ko kai bani wane ne ko bani wane ne, ba shi aka aiko annabi ba. An aiko annabi ne ya kira mutane zuwa ga musulunci. Wai Banu Umayya sun musulunta sun hau minbari ne, sai rai ne ya ɓaci. Fa nazalat, sai wannan ayar ta sauka, inna a'tayna kal kautsar, inna a'tayna kal kautsar, lalle mu mun baka tafkin alkausar, wanda na yi bayani akan shi jiya ko? Ya Muhammad, ya ani na haram fil janna, ya ce ya Muhammad ana nufin wani tafki ne a cikin aljanna wanda ake kira alkausar, an baka shi, wanda duk wanda ya sha ruwan shi bai koma jin kishirwa har abada. Wai ana lallashin zuciyar annabi ne a soshe mai takaicin da yake ji na Banu Umayya sun hau minbari ne sun zama shugabanni. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai kuma wannan ayar ita ma ta biyo baya, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr. Cewa inna anzalnahu, lalle mu mun saukar da alqur'ani fi lailatul qadri, a cikin lailatul qadri. Wai sai suka ce lailatul qadri yana nufin shugabancin Ali, shugabancin Ali shi a lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri, me ya sanar da kai mulkin nan na Ali wanda ake kira lailatul qadri? Ba farar da aka saukar da Qur'ani ba. Lailatul qadri, mulkin Ali, khairun min alf shahrin, ya fi wata dubu. Ya fi mi? To ai sai ya ce yamliku ha ba'daka Banu Umayya ya Muhammad, ai wata dubu Banu Umayya za su ɗauka suna mulki ya kai annabi Muhammad. Da haka mulkin Ali ya fi wata dubu ɗin nan da Banu Umayya za su yi akan mulki. To wa ya faɗa musu Banu Umayya wata dubu suka yi akan mulki? Yace qala al-Qasim, sai ɗaya daga cikin marwaita hadisin wanda suka ne Al-Qasim bin al-Fadl, ya ce fa'adadnaha, muka lissafa kwanakin na Banu Umayya da suka yi bisa mulki, fa iza hiya alfu shaharin, sai ga su wata dubu ne, la yazidu yawman wala yanqusu, bai karuwa da yini ɗaya sa'an nan ko bai raguwa. Wai wata dubu suka yi bisa mulki. Nace ba wata dubu suka yi bisa mulki ba, ni na faɗi. Kuma zan gwada yadda aka yi ba wata dubu suka yi bisa mulki ba. Abinda ba su saba ji ba, bakon abu za su ji shi insha Allah ta'ala. Wanga lissafin da muka yi tiryan tiryan, to za mu sake maimaita iri ne a magana cewa ba wata dubu ba ne. Suka ce ai daga shekara ta 40 Lokacin da Muawiya bin Abi Sufyan ya karɓi mulki daga hannun Al-Hasan bin Ali, sadda Al-Hasan ya mishi mubaya'a, zuwa shekara ta 132, daga 40 zuwa 32, lokacin Marwan bin Muhammad bin Marwan, sadda mulkin Banu Umayya ya ƙare, Banu al-Abbas kuma suka ƙwace mulki, suka yi ku suka ɗauki mulki, suka ci gaba da tafiya. Da bakin shekara 40 zuwa shekara 132, da bakin Muawiya ibn Abi Sufyana zuwa Marwan bin Muhammad bin Marwan, in ka buga shekara 92 ko? Sai suka ce to ai an samu mulkin Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair da shekara ta 64 zuwa ta 73. 73 a cire 64, tara. Suka ce to ai cikin shekarun nan 92, tara ba Banu Umayya suka yi su ba. Muka ce mun ji. Cikin 92 to ku cire muna tara. 83 ko? To 83 ɗin nan su ne ai wata 100, 83 da wata 4. Suka ce to ai akwai 'yan watanni watanni in ka har hada su ne za su ba da 83 da wata 4. Muka ce mun yarda. Kenan mulkin Banu Umayya ga wannan lissafin wata 1000 ne, shekara 83 da wata 4. Sai nace to kun baro wasu shekaru 12 can baya. Usmanu bin Affan ba Banu Umayya ba ne? Sunan shi Usmanu bin Affana bin Abil As bin Umayya, shi ma ɗan Banu Umayya ne. Yayi 12, ku tara da 12 ɗin shi, 83 da 12 sun koma nawa? 95. To ku faɗa mana yadda aka yi 95 suka koma wata 1000. Kun cire Usmanu bin Affan, ko ba haka yake ba? Usmanu kuma ya yi 12, ku sa ni 12 ɗin Usman, da yake ana gwada mana lokaci. Mu yi haƙuri da wannan lissafin zuwa gobe. In Allah mai kowa mai komai ya kai mu, insha Allah za mu ɗora daga inda muka kwana a nan. Akwai mutane masu neman addu'a, akwai wasu a Zamfara da suka turo an sace yayarsu tun satin da ya gabata. ‘Yan bindiga sun sace ta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da ita gida lafiya. Allah ya isa musu. Da dukkanin waɗanda aka ɗauke ma ‘yan uwa, muna roƙon Allah ya mayar da su gida lafiya. Allah ya mayar da su gida cikin aminci. Waɗanda aka kora suka bar garuruwansu, Allah ya dawo da su a gidajensu cikin aminci. Allah ka taimake mu. Wannan yanayi da muke ciki na tsoro, Allah ka fitar da mu. Yanayin yunwa da kuma matsaloli da tsadar kayayyaki, Allah kai mana mafita. Akwai kuma wuta wadda aka yi a kasuwa ko? Muna roƙo Allah mai musu da alkhairi. Ƴan uwanmu ne musulmi, mu ci gaba da yi musu addu'a. In mun sha ruwa ma mu yi musu addu'a. Ya Allah ka mai musu da alkhairi. Ya Allah ka mai musu da alkhairi. Ya Allah ka mai musu da alkhairi. Dukkanin mabukata cikin mu, ya Allah ka san bukatocin mu. Ya Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah ka biya mana bukatocinmu. Allah ka biya mana bukatocinmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.